Ibrahim, don Allah ka mai da takardar nan. Ni kaɗai na san irin kuncin da zan fuskanta a gidan nan zama da mahaifina.
Kin ga yadda na cire wannan hular? Na ga dama in ɗauki wata in saka, to haka na ɗauki mace.
Me ya shigo da kai cikin gidan nan? Na zo ne in sauke nauyina a matsayina na wa a cikin gidan nan, kuma babban wa uba ne. Wannan matsiyaciyar yarinyar ta je tana bin wani ɗan iska wanda ba shi da wani abinci sai wiwi da ƙwaya da bin 'yan siyasa da yawon maula da yawon sata. Kai!
Malam, malam ka haƙuri. Malam ka haƙuri. Inna lillahi.
Dattijo, kana ji ne da kunnanka. Wannan yarinyar idan ta je ta yi cikin shege, Allah ka gani, ni Abdullahi ɗan gidan Malam Sadi na zo zan hana barna, amma uwata ta hana. Shikenan.
Ai duk shaɗinancin da kake a cikin gidan nan da garin nan, wai maka magana ko an ce kai wani abu? Eh?
Ke Rabi, ke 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 kallon ni, kalli ido nan, kalli idon ki. Kar ki ƙara ce da ɗana shedan wallahi.
To ai ba kowane baki Allah ke karɓa ba. Ni tuni kin daɗe da gama da nasarata. Ta ya za a yi kina ƙuntata 'yar wani sannan ki tunanin Allah zai dubi naki 'ya'yan?
Yadda na cire ki, na cire ki kenan kuma kin tafi.
Wallahi tallahi kar ki yadda in miki baki, dan wallahi in kika bari ne miki baki, wallahi ba za ki ji daɗin rayuwarki ba.
Lillahi.
Inna lillahi. Dala ɗan juyo shi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Subhan.